Muna kawo muku waɗannan shirye-shirye ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To, rahotanni daga yankin Birnin Gwari na jihar Kaduna a Najeriya na cewa hare-hare 'yan fashin daji na ƙara ƙamari yayin da ake shirin fara girbe amfanin gona. Inda ko a ranar Laraba sai da aka kashe mutum guda tare da garkuwa da wasu sama da 20 a ƙauyukan Jangali da Kwaga wanda ke kan hanyar Birnin Gwari zuwa Kaduna. Wata ƙungiya ta fafutukar ci gaban yankin Birnin Gwari ce ta fitar da wannan sanarwar, inda ta ce maharan sun kwashi mutane ne a gonaki daban-daban yayin da suke aiki a gonakin nasu. Ga dai ƙarin bayani a cikin rahoton Jabir Mustapha Sambo.
Wani mamba a ƙungiyar ya ce 'yan fashin dajin sun ɗauki lokaci suna sa ido kan yankunan da noma ya kyau, kuma a maimakon kai hare-hare a ƙauyukan sun sake salon farwa al'umma a gonakinsu tare da garkuwa da su. Ya ce baya ga kuɗi ma, maharan sun karɓi kayan abinci a madadin kuɗin fansa ga wasu manoman da suka sace.
Su wa'innan 'yan fashin daji sun shiga gonakin da ke wannan yanki, suka kwashi mutane har suka kashe wa'insu ba wani magidanci da yaransa a cikin gona. So cikin mutanen da suka kwasa akwai waɗanda suka sako bayan yarjejeniyan kai musu kayan abinci na tiyoyin shinkafa 20 da tiyan wake 20 a galon ɗin manja da na man gyaɗa kuma recharge card.
To amma a cewarsa fargabar da suke da ita a yanzu ita ce yadda maharan ke buƙatar maƙudan kuɗaɗe daga wurinsu domin gujewa ƙarin hare-hare.
So labarin da muka samu shine jiya Alhamis cewa in har ba a kawo kuɗin nan ba, to za su farma mutanen wannan ƙauyaku. Kuma mutanen nan sun an biya su wasu kuɗaɗe kafin fara ma noma a farkon damuna bana. So wa'innan kuma wasu mutane ne suka ƙara zuwa daban, su kuma a ƙara haɗa musu wa'innan kuɗaɗe. Ƙauyakun nan ƙananan ƙauyaku ne wanda duka gidajen da ke cikin ƙauyakun ba su wuce 10 ko 12 ba. So ba su da yadda za su iya haɗa wa'innan kuɗaɗe.
Sai dai duk wani yunkuri da na yi na jin martanin rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna kan waɗannan hare-hare da kuma wannan barazana ya ci tura. Yankin Birnin Gwari na jihar Kaduna na daga cikin yankunan da mahara suka addaba a arewacin Najeriya, kuma duk da ana samun sauƙin hare-hare a baya-bayan nan, batun sakawa manoma tara da barazanar kai musu hari ya nuna cewa da sauran aiki a gaba. Jabir Mustapha Samba, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.